Waɗannan shugabanni da ka zaɓa mana, Allah subhanahu wataala ka musu jagoranci. Allah ka azurta su jin tsoronka. Allah ka azurta su riƙe mu da adalci. Allah subhanahu wataala, yi wa shugabanci addu'a, yi wa shugabanni addu'a ba fadanci ba ne, ibada ce wallahi, ibada ce. Magabata irin su Imam Ahmad, irin su Al-Fadl bin Iyad suna cewa wallahi da Allah zai ce da su yi addu'a ɗaya ce kawai zan karɓa maka. Yace suka ce wallahi shugaba za mu yi wa, shugabanni na za. In ka tambaye su dalili, za su ce da kai idan shugaba ya gyaru, shugaba ya gyaru, farko addini na zai gyaru, al'ummar da nake ciki za ta gyaru. Idan shugaba ya gurɓata, farkon bala'i addini zai gurɓata, al'ummar da nake ciki za ta gurɓata. To ni kwa su a gunsu da a ce al'umma addini ya gurɓata, al'umma ta gurɓata, ƙara ba su samu komai a duniya ba, a ce shugabannin ya zama sanadin gyaran addini da al'umma. Su a gunsu babban bala'i, babban musiba a ce addini ya taɓu, al'umma sun gurɓata, ba sa bin Allah sai shirka sai tsafe-tsafe. To babban bala'i a gurin wannan al'umma magabata kenan. Shi sa suke cewa wallahi da za a ce Allah zai ba mu zaɓi, addu'a ɗaya za ka ita ne da zan amsa maka, ta ce shugaba za a yi wa. Su tashi ba da misali, shugaba kamar direba ne a mota, ina fella gudu, ina fella gudu, ya riƙe stiyarin, kuma kana cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya sauka masa da ciwon kai na fara ɗaya. Idan fa an yi hatsarin nan, kai ka san da kai a ciki, kamar haka ne. Ga kuma bayanai duk da suka gabata, haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna cewar in shugaba ya gyaru, shikenan al'umma ta gyaru. Shi sa yi wa shugabanni addu'a koyi ne da magabata na ƙwarai, ibada ce, ba wani fadanci ba ne. Allah ya sa mu dace. Allah subhanahu wataala ya azurta su jin ka azurta su jin tsoronka, ka azurta su yi mana adalci da riƙe mu da tausayi bi rahmatika ya arhamar rahim. Kuma duk wannan shugaba, duk wani yake shugaba, wannan kuma addu'ar kamar yadda nace, ko da kai a gidanka, wannan addu'ar Allah kai ta kanka kai ma, i baka iko riƙe gidanka da adalci, i sa maka tausayin mutan gidanka, i baka yi musu riƙon adalci, tunda duk shugaba akai kuma kai ma shugaba ne. Sannan Allah subhanahu wataala ka taimake mu, ka ba mu damuna mai albarka. Duk abin da ake tsoro a cikin ta Allah ya kare mu. Allah ya sa mana albarka. Duk wani abu na ambaliyar ruwa ko wani abu da zai taso ita da hankali ko ya kama wani na ƙasa a damunar, Allah ya kawo mana da shi bi rahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Ba da la sallu wa sallimu ala afdal khalqillah. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وسبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. ثم قوموا الى صلاتكم يرحمكم الله.